Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon shiri na labaran Channels tare da ni Abubakar Salihu. Gwamnatin jihar Kaduna ta tabbatar da sace ɗaliban firamare da malamansu a ranar Litinin ɗin nan. An sace ɗaliban ne a makarantar firamare ta Rama da ke ƙaramar hukumar Birnin Gwari. Kwamishinan tsaro da harkokin cikin gida na jihar ta Kaduna, Samuel Aruwan, shine ya tabbatar da faruwar lamarin a cikin wata sanarwa. Wani jami'in gwamnati ya shaida wa kafar yada labarai ta BBC cewa 'yan bindigar sun kutsa kai cikin wani aji inda suka yi awon gaba da yara biyu da malamansu guda biyu. Wani mazaunin garin ya ce ya san malaman biyu da aka sace, da ake cewa an sace a makarantar. To Allah ya kyauta. To a nan ma 'yan bindigar ne sun sake yin yunkurin sace mutane a karo na biyu a rukunin gidajen ma'aikatan filin sauka da tashin jiragen sama na Kaduna. Sun kutsa makarantar ne da sanyin safiyar Lahadin nan, amma kuma sojoji suka ɓata shirinsu na yin awon gaba da ɗalibansu, a cewar kwamishinan tsaro na cikin gida na jihar, Mr. Samuel Aruwan. Aruwan ya ba da tabbacin cewa dukkanin ɗalibai 307 na makarantar suna nan. Wannan lamari na zuwa ne kwanaki 2 bayan da wasu 'yan bindiga suka sace 'yan ɗaliban kwalejin nazarin ayyukan gandun daji da ke Afaka a ƙaramar hukumar Igabi ta jihar Kaduna. Karo na uku kenan da dakarun sojin Najeriya ke samun nasarar daƙile shirin satar mutane a Kaduna a cikin sa'o'i 48. A nan kuma mayaƙan Boko Haram sun kashe sojin Najeriya kusan 30 a hare-hare da suka kai a Arewa maso gabashin Najeriya a cikin kwanaki 4, a cewar majiyoyi daga rundunar soji da kuma fararen hula. Kamfanin dillancin labarai na Reuters, wanda ya ambato waɗannan majiyoyi suna tabbatar masa da lamarin, ya ƙara da cewa hare-haren sun faru ne tun daga ranar Larabar makon jiya. Matsalolin taɓarɓarewar tsaro na ci gaba da ta'azzara a Najeriya a watannin baya-bayan nan, ciki har da hare-haren da ke faruwa a arewa maso gabashin ƙasar nan. Wasu majiyoyin sun shaida wa Reuters cewa hare-hare guda huɗu sun yi sanadin mutuwar akalla soja 27 da kuma 'yan ƙato da gora 10 na rundunar Civil Joint Task Force, wato rundunar Civilian Joint Task Force, ciki har da shugaban wani yanki na wannan runduna. Mayakan na ƙato da gora sun daɗe suna haɗa gwiwa da jami'an tsaro wajen wato fatattakar 'yan ƙungiyar Boko Haram da suka addabi yankunan su. To a nan ma dakarun sojin Najeriya ne suka kashe gwamman mayaƙan ƙungiyoyi masu ikirarin jihadi a jihar Borno da ke Arewa maso gabashin Najeriya, a cewar shalkwatar tsaro ta ƙasar nan. Dakarun runduna ta uku ta Operation Lafiya Dole su suka fatattaki suka fafata da mayaƙan na Boko Haram da kuma na ISIS a wato ko ISWAP a yankin tafkin Chadi a ranar Asabar, a cewar kakakin shalkwatar tsaron. A cikin wata sanarwa a Litinin ɗin nan, Muhammad Yarima ya ce sojoji guda huɗu sun rasa rayukansu a fafatawar. Abin bakin ciki, jami'i ɗaya da kuma dakaru guda uku sun rasa rayukansu a yayin da waɗanda suka jikkata ake ba su kulawa a asibitin sansanin soji na Maimalari. Kamfanin dillancin labarai na Reuters ya ruwaito cewa sojojin Najeriya 30 ne 'yan bindiga suka kashe a cikin kwanaki 4, duk da nasarori da sojojin ke samu a 'yan kwanakin nan akan mayaka masu ikirarin jihadin. To dangane da wannan batu na tsaro, tsohon gwamnan jihar Lagos Bola Ahmed Tinubu ya buƙaci shugaban ƙasa Muhammadu Buhari da ya gaggauta kiran taron masu ruwa da tsaki domin tattauna matsalar da ake samu dangane da rikicin Fulani makiyaya da manoma a sassan ƙasar nan. Hakan dai ya biyo bayan rasa ɗimbin rayuka da dukiyoyin 'yan Najeriya da ake ci gaba da samu sakamakon wannan rikici da ke neman rikidewa zuwa rikicin ƙabilanci. Sanarwar da tsohon gwamnan kuma jagoran jam'iyyar APC mai mulkin Najeriya ya gabatar a ranar Asabar ɗin nan ta ba da shawarar gayyatar gwamnonin jihohi da sarakunan gargajiya da jami'an tsaro da shugabannin addinai da kuma wakilan manoma da na makiyaya domin tattauna wannan matsala. Tinubu ya ce ganin yadda aka samu matsala da kuma tashin hankalin da ke biyo bayanta, ya zama wajibi masu ruwa da tsaki su gaggauta samo maslaha domin kawo ƙarshen kashe-kashen da ake samu da kuma asarar dukiyoyi. Tsohon gwamnan ya ce raɗaɗin matsalar tattalin arziki da yaɗuwar makamai a hannun jama'a da ƙaruwar aikata laifuffuka da kuma gazawar hukumomi wajen shawo kansu sun taimaka wajen faɗaɗa yanayin da Najeriya ta samu kanta a ciki a yau. To har yanzu Majalisar Matasan Najeriya NYCN ta yi kira ga shugaban ƙasa Muhammadu Buhari da ya gaggauta ayyana 'yan bindiga masu garkuwa da mutane a faɗin ƙasar nan a matsayin 'yan ta'adda. Majalisar Matasan ta ce ɗaukar wannan matakin zai kasance wani babban yunƙuri na daƙile matsalar tsaro da ke addabar ɗaukacin Najeriya baki ɗaya. Wata sanarwa da majalisar ta fitar ɗauke da sa hannun mataimakin shugabanta na shiyyar kudu maso yammacin Najeriya, Comrade Dotun Omoleye, ta ce ayyana 'yan bindigar a matsayin 'yan ta'adda ya zama wajibi, musamman yanzu da sace mutane domin karɓar kuɗin fansa ya zama ruwan dare. Majalisar Matasan ta bayyana damuwarta akan yadda a halin yanzu 'yan bindiga suka raja'a wajen sace ɗalibai a makarantunsu da kuma wasu gurare, duk kuwa da matakan da gwamnatin tarayya ta ce tana ɗauka akan hakan. Ƙungiyar Malaman Jami'o'i ta ƙasa ASUU ta yi barazanar sake komawa yajin aikin da ta dakatar saboda abin da ta kira cin zarafin da ake yi wa mambobinta da kuma ƙin biyan su albashinsu. Ƙungiyar ta kuma zargi gwamnatin tarayya da ƙin biyan albashin wasu malamanta na tsawon watanni 10 a wasu jami'o'in da ke cikin ƙasar nan. Wata sanarwa da shugaban ƙungiyar Farfesa Ayo Akinwole ya raba manema labarai ta ce duk da dakatar da yajin aikin da suka yi a ranar 24 ga watan Disamba bara a ƙarƙashin yarjejeniyar cewa babu wanda za a musgunawa saboda shiga yajin aikin. Yanzu haka gwamnati ta ƙi biyan wasu daga cikin malaman da dama albashinsu da ya kai na tsawon watanni 10. Ƙungiyar ta ce halin da ake ciki na matsalar tattalin arziki ya shafi malaman, waɗanda tuni suka koma bakin aikinsu kamar yadda suka yi alkawari, a yayin da gwamnati ta ƙi kuma ta miƙa musu kuɗaɗen da ta cire daga albashinsu domin aikin ƙungiyar. Sanarwar ta buƙaci 'yan Najeriya da kar su ga laifin malaman idan suka koma yajin aiki, domin kuwa gwamnatin Najeriya ce ta ƙi cika alkawarin da ta ɗaukar musu. A nan kuma mabiya ɗariƙar Tijjaniya ta Najeriya sun haɗa wato sun naɗa tsohon sarkin Kano Muhammadu Sanusi na biyu a matsayin jagoransu domin maye gurbin marigayi Sheikh Khalifa Isyaku Rabiu, wanda ya rasu a shekarar 2018. An bayyana naɗin Sanusi na biyun ne a wani gagarumin taron mabiya ɗariƙar wanda ya samu halartar dubun dubatan mutane a birnin Sokoto, cikinsu har da Sheikh Dahiru Usman Bauchi da gwamnan Sokoto Aminu Waziri Tambuwal. Wannan naɗin na zuwa ne shekara guda da sauke Muhammadu Sanusi na biyu da gwamnatin Kano, gwamnatin Abdullahi Umar Ganduje ta yi daga karagar mulki. Kakan tsohon sarkin ya taɓa riƙe wannan mukami na jagorancin mabiya ɗariƙar Tijjaniya a Najeriya. Hukumar Raya Ƙasashe ta Amurka USAID za ta ba da gudunmawar dala miliyan 104 a matsayin ƙarin taimakon jin ƙai domin magance matsalolin da ke faruwa a Najeriya, inda kimanin mutane miliyan 8.700 ke cikin haɗari. Wannan ƙarin taimakon zai samar da tallafi da ake buƙata a cikin gaggawa ga al'ummomi game da abinci da kiwon lafiya da abinci mai gina jiki da matsuguni da kariya da tsaftataccen ruwan sha da tsaftar jiki da shirye-shiryen haɗin gwiwa na jama'a. Tun daga shekarar 2015 tashin hankali da rashin tsaro suka kori mutane daga gidajensu kuma sun sanya buƙatun agaji na jin ƙai sun ƙaru a yankin arewacin Najeriya. Annobar corona ta daɗa haifar da matsalar rashin abinci, wacce ta haifar da damuwa akan yadda za a iya kare mutane, ciki har da tashin hankalin da ya shafi jinsi da rashin isasshen damar samun abubuwan buƙata kamar tsaftataccen ruwan sha da abinci mai gina jiki da kuma matsuguni. To hukumar daƙile yaduwar cututtuka ta Najeriya NCDC ta ce an samu ƙarin mutum 120 da suka kamu da cutar corona a Najeriya a ranar Lahadi. A bisa sabbin alƙaluman hukumar, jihar Lagos ce ke sahun gaba a jerin jihohi 14 da mutum 32 da aka tabbatar sun kamu da cutar. Alƙaluman hukumar sun nuna cewa an samu mutane 25 a jihar Rivers da gwajin da aka yi musu ya nuna cewa sun kamu, abin da ke nufin cewa jihar ce ta biyu a wannan rana ta Lahadi. A Kaduna an samu mutane 20 da suka kamu da corona, sai Bayelsa da ke da masu wato da ke da mutum 13. Haka zalika an sallami masu cutar su 82 daga cibiyoyin da suke kwance a Lagos bayan da suka warke.
Zuwa yanzu dai alƙaluman masu cutar ta corona a Najeriya sun kai mutum 160,657, sannan an sallami mutum 145,399 jumla, baya ga mutane 2,013 da suka mutu kawo yanzu. To a nan shirin namu zai dakata. Alabashi bayan dawo mu daga takaitaccen hutu za mu ɗora da ƙarin wasu labaran, ku biyo mu. Akwai ƙarin bayani game da manyan labaranmu da ma wasu a shafinmu na yanar gizo channelstv.com. Ku biyo mu domin kallon tashar talabijin ta Channels kai tsaye a shafin sada zumunta na YouTube da sauran shafukan sada zumunta ta hanyar amfani da wayoyinku na hannu, ko kuma ku sauke manhajar mu ta Channels TV wacce aka tsara domin wayoyinku na hannu ƙirar Android ko iOS daga rumbunan wayoyin na adana bayanai. Da zarar kun sauke wannan manhaja ta Channels TV ko Channels 24, babu shakka za ku ci gaba da samun labarai da ɗumi su a tafukan hannunku. Haka kuma an tsara manhajar mu ta shaidun gani da ido domin ku riƙa aiko mana da hotuna ko bidiyo ko kuma labaran da ke faruwa a yankunan da kuke. Da zarar kun sauke manhajar, sai ku dangwale ta da ɗan yatsa, sannan ku shafi kanta, nan take za ta buɗe muku wani jadawali. Daga nan kuma sai ku bi umarnin da aka bayar domin aiko mana da saƙonni. Sai mun ji daga gare ku. Yanzu kuma lokaci yayi da shirin zai dora, inda a bisa dukkanin alamu dai hukumomin Najeriya sun yi amai sun lashe akan farashin, wato batun farashin man fetur da suka sha alwashin cewa ba za a ƙara shi a wannan wata na Maris ba. Farashin man fetur ɗin da a halin yanzu yake waɗari a tsakanin kuɗin da ake sayar da shi a da na naira 162 da kwabo 50 da kuma na yanzu a tsakanin naira 180 zuwa naira 200, har ma yakan kai naira 212, duk da alwashin da hukumomi suka ɗauka a makonni 2 da suka gabata na cewa ba za a yi ƙarin ba. A zantawarsa da manema labarai, shugaban kamfanin man fetur na ƙasa Mele Kyari ya ce akwai man fetur har lita miliyan 2,000 a ma'aikatar, wato a kamfanin da ke da shi a ƙasar nan, kuma babu niyyar ƙarin kuɗin man fetur a wannan wata na Maris. To halin da ake ciki dai yanzu, wasu 'yan Najeriya suna kokawa da hawan farashin man fetur wanda ya kai har naira 200, wasu kuma sun ce sai sun yi zagaye suna neman mai amma da ƙyar suke samunsa a gidan mai akan farashin da ya bambanta da wanda gwamnati ta ƙayyade. To wannan batu shine har yanzu muna kan batun nan da al'ummar ƙasar Kenya ke nuna ɓacin rai game da ƙarin kuɗin man fetur da gwamnatin ƙasar ta yi a ranar Lahadi. Wata hukuma ce ke da alhakin tsara farashin man wacce ke baiwa kowane nau'i na fetur farashinsa. Hukumar ta Energy and Petroleum Regulatory Authority APRA kan duba ɓangarori da dama kafin saka farashi, irin su kuɗin fito da ribar da 'yan kasuwa za su samu da kuma kuɗin haraji. A halin yanzu, wato a yanzu da ake sayar da man a kan shilin 122 da santi 81 a kan kowace lita, kuɗin fito ya kai shilin 49 da santi 84, su kuma sauran abubuwan suka kai shilin 57 da santi 33. Wasu 'yan ƙasar na ta sukar gwamnati saboda ƙara yawan harajin. To daga ƙetare kuma, masu fafutuka a Myanmar sun ce jami'an tsaro sun kashe kusan mutane 40 a ɗaya daga cikin ranakun da suka fi muni tun bayan fara zanga-zangar adawa da juyin mulkin soji a watan jiya. Jami'an tsaro sun buɗe wa masu zanga-zangar wuta tare da harbe mutum 22 a wata unguwar masana'antu da ke cikin birnin Yangon, yayin da aka kashe 16 a wani wurin na daban. An jima kaɗan ne ake sa ran zaɓaɓɓiyar shugabar ƙasar ta Myanmar da ke tsare bayan hamɓarar da ita, Aung San Suu Kyi, za ta bayyana a gaban kotu. Tana fuskantar sabbin tuhume-tuhume da dama waɗanda suka haɗar da karɓar dalar Amurka 600,000 da kuma kilo 11 na gwal ba bisa ƙa'ida ba. Magoya bayanta sun ce zarge-zargen wato shirya ta aka yi, wato shiri ne kawai. To nan kuma Habasha ta yi watsi da zargin da Amurka ta yi mata na aikata kisan ƙare dangi a yankin Tigray.
Tana mai bayyana shi a matsayin zargi mara tushe ballantana makama. Da yake jawabi a gaban Majalisar Dattawa ta wato Majalisar Dattawa ta Amurka a makon da ya gabata, sakataren harkokin wajen Amurkan Antony Blinken ya ce yana buƙatar ganin an maye gurbin dakarun Eritrea da na Amhara da ke aiki a Tigray da waɗanda za su mutunta 'yancin ɗan adam da kuma kaucewa aikata kisan ƙare dangin. A wata sanarwa a ranar Asabar, ma'aikatar harkokin wajen Habasha, wacce ta yi watsi da zargin matuƙa, ta ce babu wata shaida da ke nuni da cewa an aikata irin wannan ɗanyen aiki a yankin na Tigray. Tun da fari, wato tun a farkon watan Nuwamba shekarar 2020 rikici ya ɓarke a Tigray biyo bayan watannin da aka shafe ana zaman tankiya. To daga fagen wasanni kuma, ɗan wasan Najeriya da ke bugawa Leicester City wasa Kelechi Iheanacho ya yi bajinta a ranar Lahadi bayan jefa ƙwallaye uku rigis shi kaɗai a ragar Sheffield United a wasan da suka lallasa ta da ci 5-0. Nasarar da Leicester ta samu ta ba ta damar ɗarewa mataki na biyu na wucin gadi da maki 56, sai dai daga bisani Manchester United ta sake komawa kan matsayin na biyun a gasar ta Premier bayan doke West Ham da ci 1-0 a ranar Lahadin. Manchester City ta ƙara tazarar makin da ke tsakaninta da mabiyanta a Premier bayan lallasa Fulham da ci 3-0 a ranar Asabar, nasarar da ta bata jimlar maki 71, maki 14 tsakaninta da United da ke biye mata da ita a matsayi na biyu. Gabriel Jesus da Sergio Aguero da kuma John Stones su ne suka ci wa City ƙwallayen da suka ƙara kusantar da ita ga samun nasarar lashe kofin gasar Premier na farko a cikin shekaru 4. A nan kuma Pele ya taya Cristiano Ronaldo murnar cin ƙwallaye uku rigis, abin da ya sa ya zarta Pele ɗin a yawan zura ƙwallaye a raga a tarihin wasan ƙwallon ƙafa, amma waɗanda hukuma ta san da wato ta san da zaman su. Ronaldo ya ci ƙwallayen ne cikin mintuna 32 na farkon wasan da Juventus ta lallasa Cagliari da ci 3-1, kuma hakan ya sanya ya zarta Pele da ƙwallo uku bayan da ya haɗa jumla 770. Rayuwa shafi ce, kowane mutum yana da nasa shafin. Irin wannan rayuwa mai daɗi da kake yi haka, kana burge ni matuƙa, a cewar Pele kamar yadda ya wallafa a shafinsa na Instagram. Ina jin daɗin kallon wasanka kuma wannan a bayyane yake. Ina taya ka murnar ƙara wato karya tarihin da na kafa na cin ƙwallaye a wasannin hukuma. Wasu rahotanni na cewa wannan adadi shine mafi yawa da aka ci, amma hukumar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Czech ta musanta hakan, inda ta ce tsohon ɗan wasan Austria da Czechoslovakia Josef Bican shi ne ya fi yawan ƙwallaye a tarihi da guda 821. To da kuma haka labaran suka kammala, a madadin dukkanin wanda suka taimaka gurin kawo muku su ne Abubakar Salihu ke ce da ku wassalamu alaikum, mu ci gaba da kasancewa cikin ƙoshin lafiya.